Da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka na Masjid Da'wat wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafin na Bulugul Maram. Muna fatan abin da za mu faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Taken karatunmu a kowane lokaci shine hayatun bila ilmin hayatun damimatun wa ilmun bila taqwan fa umrun mudayya'u. Rayuwa babu ilimi rayuwa ce mummuna, shi kuma ilimi wanda ba a aiki da shi baya ƙara ma mutum tsoron Allah, to ɓata lokaci ne a cikin abin da bai yi amfani ba. Muna fatan Allah ya ba mu aiki da abin da muka sani. Idan uwa ba su manta ba, a yau za mu tashi babu iddati wal ihdadi a cikin kitabut talaq. Babu mai bayani akan idda da kuma ihdadi. Abin da ake ce ma idda shine lokacin da mace za ta yi wadda ta rabu da mijinta, imma dalilin saki ko kuma dalilin mutuwa. Ɗan lokacin da za ta yi kamin ta iya yin wani aure shine ake ce ma idda. Idan lokacin da mace za ta yi kamin ta ƙara yin wani aure bayan ta rabu da mijinta na farko, imma dalilin saki ko dalilin rasuwa ko dalilin khulu'i, wannan shi ake ce ma idda. Na gaba shine al-ihdad. Abinda ake ce ma al-ihdad shine tarku zina, barin ƙawa. Kun san idan mace mijinta ya rasu ko wani nata ya rasu, ya halatta ta ƙi yin ado don nuna damuwa da wannan abin da ya same ta. Malam ya kawo hadisi na farko, anil Miswar ibn Makhrama, an karɓo daga Miswar ɗan Makhrama. Ina mai dictionary na sunaye? A sa muna wannan sunan Miswar. Miswar, in babu yanan wani ya ɗauka, in ya dawo a bashi ya rubuta. Daga Miswar ɗan Makhrama, kun ga suna ne shi ma wanda bai shahara ba, Miswar sunan sahabi ne ko. Anna Subai'at al-Aslamiyya, lallai Subai'a al-Aslamiyya radiyallahu anhum, Allah ya dada su ita da ma'aifinta, nufisat ba'da wafati zawjiha, ta yi biki, ma'ana ta aihu bayan rasuwar mijinta, bilailin, bayan dare guda, ma'ana kwana guda da rasuwar mijinta sai ta aihu. Faja'atin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai ta zo wajen manzon Allah, fasta'zanathu an tankiha, sai ta nemi izininsa da ta yi aure. Fa'adhina laha, sai ta yi aure. Fa'adhina laha, sai ya mata izini. Fa nakahat, sai ta yi aure. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa asluhu fi sahihaini, asalin wannan hadisin yana a cikin Bukhari da Muslim. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, annaha wada'at, ta aihu, ba'da wafati zawjiha, bayan rasuwan me yake da suna mijinta, bi 40 laila, da dare 40. A can bilailin, bilayalin ne ashe, an gane ko? Bilayalin kenan da daruruwa kenan, can ba a gai adadin daruruwan ba. Idan aka ce daruruwa ana nufin kwanaki, min babi itlaqil juz'i ala kulli. Wata ran za a ce ma ini dare, dan saboda ini a tare da shi akwai dare. Jayyid. Kenan a wannan riwayar sai ta nuna bayan ta yi kwana 40 da aihuwar mijin nata, da rasuwar mijin nata, sai ta aihu. Wa fi lafzin li Muslimin, a cikin wani lafazi na Muslim, qala Zuhri, Imam Zuhri ya ce wala ara ba'san, ba na ganin wani laifi tattare da ita, an tatazawwaja, ta yi aure, wa hiya fi damiha, alhali tana a cikin mijin, tana a cikin jininta na biki. Ma'ana ba na ganin laifi akan ta yi aure tana a cikin biki. Ghaira annahu la yaqrabuha zawjuha, sai dai mijinta ba zai kusance ta ba hatta ta tuhura, har sai ta tsarkaka. Az-Zuhri, ku sa mana shi cikin dictionary, shi ma yana daga cikin sunayen da ba a sawa. Az-Zuhri yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Wannan hadisin bi mukhtalafi riwayatihi yana bayani ne akan iddar matar da mijinta ya rasu kuma ya barta da juna biyu. Asalin idda ta wadda mijinta ya rasu, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin Wa ashra, wanda matan mazan su suka rasu, to za su yi idda ta wata 4 da kwana 10 kamin su sake yin wani aure. Wannan shine asali. Ma wannan ya shahi wadda bata da ciki. Wadda take da ciki ita kuma idda ta wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna. Ko da yake ya zo a wajen babin saki ne, amma dukkanin su wajen idda dai ne. Kenan wannan sahabiyar mijinta ya rasu ne bayan kwana 40 sai ta aihu. Tana aihuwa kuma manzo Allah ya bata izinin tana iya ta yi aure. An gane da kyau ko? Domin ta kare iddarta. Wannan shine kenan. Magana ta Imam Zuhri a nan ya ce babu laihi mace tana cikin biki ta yi aure. An gane da kyau ko? Domin da ta aihu ta kare idda, tana iya ta yi aure, sai dai matsalar shine mijin ba zai sadu da ita ba. Don mun gani a karatun baya akan cewa in mace tana cikin jinin biki baya halatta a sadu da ita qiyasan alal haid, qiyasa akan haila, kuma ijma'i ne na malumai. Malai ya ce wa Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya dada ita tace, wanga haka dai zaka bare shi, haka dai zaka bare shi tunda sun yi rigilan shi haka nan ne. Daga Aisha Allah ya dada ita tace, umirat Barira, an umurci Barira an ta'tadda, akan ta yi idda bi thalathi hiyadin, da haila guda uku. Wa rawahu Ibn Majah, Ibn Majah rawaito sa, wa ruwatuhu thiqatun, marawaitan hadisan tabbatattu ne, walakinahu ma'lulun, sai dai hadisi ne wanda yake da illa, sai dai illa ce ghairu qadiha. Akwai illa qadiha, akwai ghairu qadiha. Wannan illa ce wadda ba ta tasiri akan ingancin hadisin. Mun ga tarihin Barira, an yantar da ita, mijinta bawa ne, shi tace ita ba za ta zauna da bawa ba. Shikenan ko aka raba auren su, aka yi alfashu, sai ta yi idda wata guda 3 kamar yadda aka saba, domin ta a matsayin iya take tunda an yantar da ita. Za mu gani ita baiwa iddarta wata nawa ne. Malai ce wa an Sha'bi, an karɓo daga Imamu Sha'bi, a sa muna wannan sunan Sha'bi. An Fatimata binti Qais, daga Fatima ‘yar Qais, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, fil mutallaqati thalathan, game da wadda aka saka sake uku, laisa laha sukna, ba ta da wurin zama, wala nafaka, sannan da ciyarwa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Abinda wannan hadisi yake nuhi shine matar da aka yi mata talaqul bat, an gane ko, saki na wuta, saki uku wanda babu komai a tsakanin sai ta sake aure, to ita ba ta da damar ta ce ta zamna gidan mijinta har ta kare idda. A'a, ba za ta zauna gidan miji ta kare idda ba, za ta yi gidansu. Domin dan me yasa aka ce mace in an sake ta tsaya gidan mijinta ta yi idda? Dan saboda mai yiwa ya huce kamin idda ta me, kamin da ta kare. To shi kuma wannan ko ya huce aikin banza ne. An gane ko? To shi yasa ita aka ce ta yi gidansu ta yi idda, kuma sannan ba zai ciyar da ita ba. Domin matar da ka saka matuƙar ba ta kare idda ba, a matsayin matar ka take, wurin zamanta da ciyarwarta a kanka take. An gane da kyau ko? Shi yasa Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. In ka saki mace kada ka hutar da ita, ita ma kada ta huta, sai in sun zo da alfasha. Malamai suke ba da misali, kawar ya kasance mace ce mai faɗa, ka rabu da ita wata 3 ta zamna ta yi idda, kuma sai ta fara cutar da kai, kullun zagin ka take yi. An gane da kyau ko? Ko kuma ta yi ta gigarar ka a cikin gida, ko kuma ta yi ta ka mutane cikin gida, ko maza ko abin da ya kama da haka. Irin wannan alfashin zai sha, to ko ka so ka zamna da ita sai ka me, sai ka maida ta gidansu, ta je can ta yi idda ta, tunda a zamanta babu alkhairi. Domin dan me yasa aka ce ta zamna? Dan tsammanin alkhairi ya biyo baya. To in ya kasance sharri ne zai biyo baya, kenan kuma ta koma gidansu. Wannan sunnar kuma kun ga ta yi wahala sosai. Mace da ka sake ta shikenan sai ta tattara kayan ta je gidansu, ko iyayen ma za su tattara kayan ta je gidansu. Sai yasa malamai suke ba da dubara in kana so ka tabbaka wannan sunnar, domin sunna ce ka saki mace ka bar ta ta zamna har ta ƙare idda. In kai haka zaka samu lada. Suka ce in kana so ka yi wannan sunnar, in ka saki matar to kakka gaya mata, kakka san ka sake ta, sai ka sa shaida. Wane Matata na sake ta, amma ban so ta sani sai ta kare idda dan in samu ladar da za ta ladar iddarta. An gane ko? Yanzu ka sa shaida. Ai mun ga ka'ida a can ko? Man la yushtaratu ridahu fala yushtaratu ilmu. Duk wanda ba dole ba ne sai ya yarda za a yi abu, to ba dole ba ne sai an shaida mishi in za a yi abu. Muka ba da misali wanda aka kama gidan kaso dalilin bashi, sai ka biya bashin bai sani ba, ko bai sani ba shikenan, ko ya ce bai yarda ba, ba za a yi hukunci da cewa ba a'a to shikenan bai yarda ba, a'a shikenan, ko baka sani ba dai an biya. Jayyid. Malai ce wa an Ummi Atiyata, an karɓo daga Ummu Atiya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah ya ce, la tahiddu imra'atun, mace ba ta yi, tana iya zamantowa nafiya, tana iya zamantowa nahiya. Kenan kada mace ta ƙi yin ado ala mayyitin akan wani mamaci fauka talatin hiye da kwana 3, illa ala zaujin, sai dai akan miji, arba'ata ashhurin wa ashra, shi wannan za a yi wata 4 da kwana 10. Wala talbasu thawban masbughan, kuma kada ta sanya kaya wanda suke masu rini, ma'ana wanda ake rinawa, masu ado dai, illa thawba asbin, sai dai kayan asub. Kayan asub wasu kaya ne da ake a Yaman, baƙaƙe ne, ana samun baƙaƙe cikin su, ana samun farare, ma'ana kaya ne mara daraja. Wala taktahilu, sannan kuma kada ta sa kwalli. Wala tamassu tiban, kuma kada ta sanya turare, illa idza tahurat, sai idan ta tsarkaka, ma'ana ta yi tsarki na haila. Nubzatan min qustin, sai ta sanya wani ɗan kaɗan, an gane da kyau ko, na turaren qust au asfar, ko kuma turaren asfar, dukkanin sunayen turare ne da qust da asfar. Nubza shine abu ɗan kaɗan, kenan wannan an mata dama ɗan kaɗan ta sanya lokacin da ta ƙare haila. In mace ta ƙare haila tana buƙatar ta sa turare a gabanta, don saboda wannan ɗanyi, wannan bushewar da yayi, kuma zai rage wannan warin da yayi. Kenan da haka turare bai kamata a ce yayi manke ba a gidan mijin matar aure. Kenan maza a kula da sayan turare ko? Wannan shine kenan, domin zai amfane ka, zai amfane ta. Wa hada lafzu Muslim, wannan lafazi ne na Muslim. Wali Abi Dawud, a riwaya ta Imamu Abi Dawud, wan Nasa'i, da Imamu Nasa'i, min ziyada, daga ƙari, wala takhtatib, wala takhtadibu, kuma sannan kada ta yi me yake da suna lalle. Walin Nasa'i, a Imamun Nasa'i, wala tamtashitu, sannan kuma kada ta shace kanta. Wannan hadisin yana bayani akan yadda mace take idda. Da farko dai idda ta kaba, an gane ko? Idan mace tana takaba, akwai mace da ita matar aure ce, akwai mace da za ta yi takaba ne don nuna alhini na rasuwar wani ɗan uwanta. Lokacin jahiliya suna haka, mace ce kananta ya rasu ko wanta ya rasu, shikenan ita ma sai ta shiga takaba. An gane ko? Yanda matar aure ke takaba, su ma sai su yi takaba dalilin rasuwar ɗan uwa. A ta kuntata ma maza, takaba nake yi, takaba wa takaban kanina da ya rasu. An gane ko? Musamman in mai mata guda ne ya shiga uku. To da musulunci ya zo sai ya hana su wannan, in ba matar aure ba an hana takaba. To da yake sun saba, sai musulunci ya ba da dama su yi takaba ta kwana 3. An gane ko? Shine manzo Allah ya ce duk matar da mijinta ya rasu, wani nata ya rasu, to kada ta yi takaba hiye da kwana 3, sai matarsa wadda take ta shari'a ta sunna, ita za ta yi wata 4 da kwana 10. Sai hadisin ya ga yanayin takabar. A taƙaice yanayin takaba shine mace za ta nisanci duk abin da yake na ado. Domin kun ga a wannan hadisin duk abin da manzo Allah ya zano ado ne: turare, sanya kaya masu ado, sanya kwalli, dukkanin su ado ne. To duka an hana matar da take takaba ta yi wannan. Malamai suka ce a cikin takaba akwai haƙoƙi guda haka. Na farko akwai haƙƙun zauji, haƙƙin miji. An gane da kyau ko? Menene haƙƙin miji? Shine mace ta nuna damuwar rabuwa da shi. Na biyu shine akwai me yake da suna haƙƙu alwalad. Akwai haƙƙin ɗiyan da takan iya za ta aihuwa, domin in mijinta ya rasu ya barta da ciki, kai tsaye ta yi wani aure, za a iya shiga a cikin rikici a rasa wannan ɗan wane ne. To sai aka ce ta jira ta yi takaba.
Ta jira wani lokaci a tabbatar da me yake da.